Babu gudu babu ja da baya.
Za ka nema.
Da yarda Allah.
To, wani irin shiri kuka yi?
Mun shiri gagarumi wanda ya danganci mu'amalar da ke da nasaba da ainihin neman goyon bayan jama'a, kuma Allah ya ansa sun karɓa.
Ana jita-jita cewa ka tara kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe waɗanda watakila wani bai taɓa ganin su ba domin harkar siyasar nan da jihar Kebbi. Da gaske kuɗin za ku yi amfani da su ku sai ƙuri'a ne ko ya kuka tsara yi da waɗannan kuɗaɗe da ake cewa kun tanade su?
Allah ɗaya ka aiki babu kayan aiki. Ban san ko ka kiyaye da wannan ba.
Nan da wasu 'yan watanni za a wato buga kujen siyasa, ko a ce an ma fara bugawa. Ya batun takararka ta gwamnan jihar Kebbi?
Babu gudu babu ja da baya.
Za ka nema.
Da yarda Allah.
To, wani irin shiri kuka yi?
Mun shiri gagarumi wanda ya danganci mu'amalar da ke da nasaba da ainihin neman goyon bayan jama'a, kuma Allah ya ansa sun karɓa. Saboda haka babban makaminmu ta huskar mu'amalar da ke da nasaba da siyasa da takara ita ce al'umma. Al'umma Allah ya hore su, al'umma sun karɓa, kuma za mu yi aiki tare da su akan babi na ainihin mu gudu tare mu tsira tare.
A tunaninku misali, kamar kimanin mutanen jihar Kebbi nawa ne suke goyon bayan Abubakar Malami ya tsaya takarar gwamnan jihar Kebbi?
To, hilin ƙwallo shi zai bayani. Ina nufin in an je ranar ƙuri'a ita za ta bayani yawan mutane. Yanzu za ka kasance ka yi riga malam masallaci kan abin da ya danganci zuwa da jadawali. Amma dai a saurare mu, in Allah ya so, ainihin hilin ƙwallo ranar zaɓe zai yi bayani akan ainihin mutanen jihar Kebbi nawa ne, ainihin yawan mutane da adadinsu waɗanda sun kai imani da mu, waɗanda za su jefa mana ƙuri'a, waɗanda kuma za mu gudu tare da su, waɗanda kuma za mu tsira tare da su. Kuma akan buƙatar waɗannan mutane waɗanda sun kai imani da mu, sun ka yarda da mu, sun ka amince da mu'amalolinmu na siyasa, muka tsayu akan cewa game da mu'amalar ta ke da nasaba da takara babu gudu babu ja da baya. Mun tsayu akan za mu yi takara, kuma da yarda Allah za mu yi ta, kuma da yarda Allah za mu yi nasara akan wannan.
To, kamar ka ba da gagarumar gudunmawa wurin zuwan gwamnatin ƙauren gwamnatin jam'iyyar APC a lokacin da kake yawancin jam'iyya. Menene ita jam'iyyar ta APC ba ta yi ba da har kake ganin misali sai ka shiga sannan za ka iya gyarawa?
Cutatar da al'ummarmu shi ne babban abin da wannan gwamnati ta jam'iyyar APC ta yi, musamman al'umma mazauna arewacin Najeriya. Yau an wayi gari sakaci ya shiga, manomanmu an kore su daga gona ta ko a sanadiyyar matsalar da ke da nasaba da tsaro, ko kuma a sanadiyyar rashin sanin makaman aiki a mataki na tarayya da na jiha wanda ke da nasaba da taimakon 'yan Najeriya su tsayu a ƙafafunsu. An wayi gari yau kanhunan shinkafa waɗanda suka shekara 20, suka shekara 10 ko fiye a ƙasashe na ƙetare ainihin ruhe. Yau ya an wayi gari da cewa duk sun komo su suke a kan babi na sana'a. Kanhunan Najeriya waɗanda sun ka ɗabbaka, waɗanda sun ka taso a sanadiyyar ainihin matakan da aka ɗauka na bunƙasa aikin noma, yau ainihin faɗin Najeriya fiye da kashi 90 cikin 100 nasu sun rufe saboda ainihin rashin kulawa na tsare-tsare waɗanda za su taimaka ma al'umma. An zaɓi cewa a raya kanhunan waje, a raya kanhunan shinkafa na waje, a raya manoman shinkafa na waje da a madadin a mai da hankali wajen raya kanhunan shinkafa na cikin gida da kuma manomanmu na cikin gida.
To, waɗannan shawarwari ko waɗannan matsaloli da ka haska, wasu za su ce tunda APC tsohon gidanka ne da ku aka yi aka je aka dawo, ka ba da gudunmawa musamman a jihar ka ta Kebbi wurin kafa ita gwamnatin, me zai hana ka miƙa waɗannan shawarwari ga gwamnatin Ƙauran Gwandu ba tare da tunanin ɗanɗana kujerar ba? Misali, wasu za su ce ɗanɗana kujerar ne kawai ke gabanka, in ko ba haka ba da ka ba da wannan shawara kawai a aiwatar.
To, ai magana da ta danganci kujera, in ma misali ɗanɗanen kujera ainihin shi ne ke gabanka domin ka kawo ɗauki bisa la'akari da kasawa ta huskar matsalolin a tsaro, bisa la'akari da kasawa ta huskar inganta aikin noma, bisa la'akari da kasawar gwamnati ta abin da ya danganci kawo ma al'umma ɗauki a cikin yanayin da suke buƙatar ɗauki, bisa la'akari da tozartar da al'umma ta huskar ainihin cin zarafinsu da kuma abin da ya danganci haƙƙinsu a matsayinsu na bil'adama, ina ganin ba zai zama illa ba. Wajibi ne ga wanda ainihin a matsayinmu na musulmai, na imani da kana sane da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wani yanda ya ga abin ƙi a cikin ku, ya wajaba gare shi ya ɗauki mataki na ya gyara da hannu ne, In ba shi da dama da hannu, ya yi da baki, in ba shi da dama, ya yi a zuciya. Wannan shine mafi raunin imani. Saboda haka idan mun bayyanar da shawa na ainihin mu shigo fagen siyasa domin ainihin neman goyon bayan jama'a akan babi na mu gudu tare mu tsira tare, domin mu kawo ɗauki a jihar mu, ya zama cin zarafin da ake wa mutane domin sun ce cas ainihin an kau da shi, ya zama cewa an dawo da mu'amalolinsu da ke da nasaba da aikin noma, an taimake su a kai, ya zama cewa ainihin kasawa wadda ta bayyana ta fuskar tsaro an kawo ɗauki a kanta, ina ganin ba illa ba ne.
Mai girma minista, tsohon minista, a jihar Kebbi, siyasar jihar Kebbi, ana jita-jita cewa ka tara kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe waɗanda watakila wani bai taɓa ganin su ba domin harkar siyasar nan da jihar Kebbi. Da gaske kuɗin za ku yi amfani da su ku sai ƙuri'a ne ko ya kuka tsara yi da waɗannan kuɗaɗe da ake cewa kun tanaji su?
Well, ala kulli halin, ita mu'amala ta rayuwa, Allah ɗaya ka aiki babu kayan aiki. Ban san ko ka kiyaye da wannan ba, saboda Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani abin da ke cewa kun fayakun. Saboda haka in Allah ya hore mana kuɗaɗe, za mu yi aiki da su. In Allah ya hore mana jama'a, za mu nemi goyon bayan su. In Allah ya hore muna ɗaukar matakai na addu'a, za mu yi addu'a. Duk wani ainihin makami wanda Allah ya hore mana ta fuska abin da danganci mu'amalar zaɓe, da yarda Allah za mu yi amfani da shi na ganin da cewa mun kawo ma al'umma ɗauki, na ganin da cewa ainihin mun dawo da martabar jihar Kebbi da 'yan jihar Kebbi waɗanda ake kamawa babu ji babu gani ana kai su kurkuku saboda sun bayyanar da ra'ayinsu na siyasa, waɗanda ainihin ake kai ma farmaki ta huskar ainihin cin irlin da su da dukiyoyinsu da barazana ga rayuwarsu, ainihin an kawo musu ɗauki. Barazana ta huskar tsaro mun kau da ita da yarda Allah. Noma wanda ainihin sun kasance sun runguma, sun fa'idantu da shi, sun samu ɗaukaka da ƙaruwar tattalin arziki, ainihin an dawo da shi akan turba wadda za ta kawo ci gaba a faɗin jihar Kebbi.
To, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
To, na gode ƙwarai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.